Dan Allah a taimaka Hausa Ideas daga Ibrahim Soja.
Shi fa abin da din Allah ya ce subhanahu wata'ala, ku duba al'umma, ku duba musu, ku duba, ku ba su sadaka saboda Allah, saboda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kuma ga al'ummar Annabi, duk wanda kika ga ya zo ƙofar gidanki, kin san cewar ba shi da shi ne. Kuma mutane da suka zo neman sadaka wurinka, mun sha rana, ga yaya, ga iyaye, ga kanne, ga marayu, ga guragu, ga makafi, duk a ƙofar gidanki. Ai abin alfahari ne ki alfahari a ranar gobe kiyama a gaban al'ummar Annabi cewar ke kika tara kuma kika faranta, kika ba su sadakar da Allah ya ce a ba su. Amma gashi al'umma suna nan, wasu kin suna pregan din cewar suna miki Allah ya isa. To mu ba mu miki Allah ya isa ba, mun fito ne mu gaya miki cewar gaskiya abin da kika yi biki kyauta wa al'ummar Annabi. Kuma da kishin ruwa a bakin mu, kowa yana fama da azumi tun ƙarfe 6 na safe, ga ma ƙarfe 3 na yamma a ƙofar gidanki, a ce biki bamu ba. To wannan fa sakamakon ki ke da lillahi wahidin qahhar ne.
To, yadda mutane kuka gani, ga su nan suna waje, yawan jama'a tun asuba suke waje. Tun asuba suke waje suna jira, kun gansu nan ƙarfe 4, ga su nan tun asuba, tun asuba. Kowa shi, kowa shi.
Ai shi ɗan adam haka yake. Kaga shekarar da Kwankwaso ya yi wannan taro, na je ni saboda in ga Abba. Na kutsa, na kutsa, na je Kwankwaso, Abba ya gano ana ta ture ni, ana ta ture ni. He na zo, da na zo he na je ni gurinsa, me ya kawo ki? Na ce ni ce uwa ni, uwan marayu. Ni ce uwa ni, uwan marayu. Na zo ni gunka. Tun kan ka hau mulki, a Abuja 'yan disa nake bara. A Abuja 'yan disa nake bara. Da ka hau mulki na zo wannan ɗan bahu na aka raba ni da ni na baran nan. Yawa he gari.
Ana complain. Cika complain. Cika complain ne. Shi ke.
Barka da zuwa tashan labaran Arewa Hausa. Idan wannan ne zuwanka ko zuwanki na farko, kar dai a manta a daure a danna mana subscribe, sannan a yi liking da comment domin jin ra'ayoyinku kuma.
Hi viewers, ya kuke? Arewa. Ba zan daina magana ba. Don na sa haka ɗin, akwai masu jin haushi na. Arewa. Da mun san kanmu. Da mun san kanmu. Inda za ku san Arewa ba mu san kanmu ba. Sarki Musulmi da ake wannan abu. Shi abin da ya represent a kan kujerun shi abu biyu ne yake yi. In lokacin an ga watan azumi ya fito ya ce an ga wata. Gobe za ta tashi da azumi. In azumi aka yi 29 zai ce ba ga azumi ba, ba za a yi azumi ba, za a yi sallah gobe ba, an ƙara azumi 30. Ya mai mana da azumi 30 ƙarfi da Ali. 30 aikin da yake akan kujerun shi kenan. Bayan wannan baya aikin komai. Me yasa? Saboda yana tsoro ka tsige shi akan kujerun shi. Baya tsoma abin shi. To me amfanin zaɓensa da kuka yi aka ɗora shi akan kujerun? Ba din saboda irin wannan situation ya tashi ba? 'Yan majalisunmu da muka zaɓe su, ba saboda irin wannan su tsaya mana ba, irin wannan abun ya taso ba? Tunda mu ba za, dalilin da ya sa muka zaɓe su muka ɗora su akan kujerar kenan. Bakinmu ba zai kai mu ba. Duk ihun da za mu yi ba lallai su saurare mu ba. Su abin da muka zaɓe su su je su mana kenan. Amma ba sa yi. Amma Arewa ko a jikinmu. Aka ce wai abin da matsalar mu guda ɗaya shine addini. In aka ce an ce a fito a yi Muslim Muslim ticket, ana Muslim Muslim ticket, kun taɓa zama kun yi tunanin me amfanin mu da muka ci mun Arewa cikin wannan Muslim Muslim ticket? Su babu da ya dame mu fa da Muslim Muslim. For the fact Kashim Shettima yana kan kujeran nan, to ko me zai biyo baya? Ba abin da ya dame mu da wannan. Kun ga 'yan kudu, kun ga Christian suna korafi, ko kun ga suna magana? Saboda mu Muna so Kashim Shettima ne ya zauna a kai ko? Tinubu musulmi ne ai. Kashim Shettima musulmi ne ai. Ba Muslim Muslim ticket muke so, waye suke cin amfanin gwamnatin? Christians. Shekaran jiya aka cire IG na police. Wa aka ɗora kuma? Kudu. Amma ku taɓa zama kun yi tunanin wannan? Matsalar mu kawai in aka ce musulunci, musulmi, a ina musulmi ne zai hau. In musulmin ya hau, tunda an san mu mentality namu musulmi ne kawai ya hau. Ba ma tunani me zai biyo bayan shi, me amfanin talakawan, me suka ci, me amfanin da arewan suka samu a ciki. Duka Muslim Muslim ticket. Wannan Muslim Muslim ticket ake. In dai ana Muslim Muslim ticket, ya kamata ce ana manja da shinkafa da manja ne. In aka dan sa Christian a wannan gefen, a sa musulmai a wannan gefen. Amma babu. Ku je ku duba duka kujerun karakaf Christian ne akai. Amma ku taɓa ga sun yi magana? Saboda ku ne kuke kan kujera, su suke da mulki, su suke mora. Hausawan namu ko a jikinmu mun ɗauka addini mun sa kai. Gobe din ba za a sake a fito muna ai Muslim Muslim za yi. Ga dabbobi wanda ba su fasa komai ba. Su dai kawai in ka ce musu Muslim Muslim an gama. Muslim Muslim an gama. Da su ta dangwalawa ne kawai, su haka suke. Ba sa zama su yi tunani me benefit ɗin, me yake biyo baya. Me yake biyo baya? Dukkan su Christian ne a kai. Me aka muku a da ake kashe-kashe? Tunda ba musulmai namu da muka zaɓe su muka ɗora su, me suka yi? Balle su Christian ɗin za su yi. A nan aka ja kai zanga-zanga a Villa, suka yi zage-zagen da suke so, Christian kuma suka tashi suka tafi gidajensu suka kwana lafiya. Ku arewa ku je ku gwada. Kaga ku ba za a kwashe mu a je a zuba mu a cell kamar dabbobi yadda muke ba. Ku ga ku manyan mu za su iya fitowa su yi magana. Za su ce me ya kai ku? Da ana zagin mu ne, me ya kai ku? Kuma me ya kai ku wajen? Abin da manyan mu za su fito su faɗa kenan. A nan yara suka fito suka yi zanga-zanga sau ɗaya, aka kwashe su kusan wata 3 suna kulle, yara na suma na mutuwa. Arewa mun manta ba, ba mu ma tuna wa yara an kwashe su ba. Babu wanda ya fito sanda 'yan kudu ne suka tsaya da kafafuwansu, zagi left and right, babu wanda ba su yi ba. Very Dark Man ne je kotu da shari'ar shi da Allah ya ce ƙarshen wahalan yaran nan ya zo, da ya je kotu nashi sabgan da ya kai shi ya ga yara, ya ɗauke su bidiyo. Da ya ɗauke su suka fito, kuka ga kudu suka da suka san me suke da suka fito ma ƙanninmu ko kwana 3 kaga sun yi. Amma saboda gwamnonin ba su da kunya, dukkan su sanatocin wai su suka je suna karɓan yaran, suna musu hannu an kai su Villa, ko kuma ai gwamna ya yi, eh sun yi. Dabbobi kawai marasa tunani, ba ku san ina ba ne yake muku ciwo ba, matattun zuciya. Sai isa su kwashe yaran kudu haka su yi je su wata 3. Annan suka gama zanga-zanga, suka zage Akpabio, suka zage shugaban kasa, suka ɓarza guminsu. Polisawa na kallon su haka, suka yi zagi, suka tafi, suka wuce gidajensu. Arewa ku gwada, duk wanda ya san kanshi biyu ne, zo mu je mu gwada. Ku gan da ƙarshen mu zai zama. Ku ga yadda za a wulaƙanta mu da mai da mu dabbobin da muke. Saboda me yasa ba mu san 'yancin mu ba? Kuma haka ne za ku a su arewa din ne kuma za su sake fitowa su ce su ma me kai su, Allah ya ƙara. Mun ɗauka suna da capacity ne, a sai ba su da komai. Arewa kenan. Ha! Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi. Ko manyan mu wallahi ba su alfahari da mu. Shi yasa ko kula mu ma ba sa yi, saboda ba su alfahari da mu. A ranar da ɗan arewa ya san 'yancin shi ya fara ƙwace ma kansa abin da ya kamata, a ranar ko manyan mu za su dinga tsoro su fito zo su ce ku dangwala musu, saboda ba su san me zai biyo baya ba, ba su san me zai fito a bakin ku ba. Wallahi arewa ko in kuka san me muka kunsa a arewa, mu ne Ba mu da tsoro Arewa. Mu ne muke da zuciya, mu ne muka ce muna so muna so, ba ma so ba ma so. Amma sai aka ɗauka addini aka rufe mana fuska da shi. Ko me aka mana ce daga Allah ne. Ko me aka ce haka Allah ya so. Ko me aka ce ƙaddara ne. Ko me aka ba wanda yake wuce ƙaddaransa. Zuciya ya mutu. Oh, manyanmu sun sani. Sun san duk ihun da za mu yi sati ɗaya ne. Sati ɗaya ma ya yawa, kwana 3. Mun manta. Mun yafe musu. Mun ci gaba da dabbobin, muna tafiya tunkun tunkun tunkun, za mu tsallaka titi ba ma kallon baya. Ka gana, oh, komo da akuya. Haka muke Arewa kenan. Allah ya sa Allah ya ganar da mu. Allah ya ganar da mu. Allah ya ganar da mu.
Kadda a manta a daure a danna mana subscribe, sannan a yi liking da comment domin jin ra'ayoyinku kuma hakan na da matuƙar muhimmanci. Mun gode.